Aiki na gaba na neman lada, ka samu mai sana'a ka taimake shi. Mai sana'ar da yake yaghlubu alaihi da'af, yana sana'a amma bai da ƙarfin sana'a, ga talauci. Misali, kaga wani dattijo yana da iyali, yana sai da mafici. Ka duba kaga dan Allah nawa za a sai mafici a yini ɗaya, nawa ne kuɗinsa, guda nawa za a saya a yini ɗaya, kuma ya za a iya samu ya je ciyar da iyalinsa. Kaga wani dattijo yana da iyali, aikin shara yake zuwa yake, sana'arsa aikin shara, ga tsufa ga gajiya. Ko kuma mutum ne mai rauni, baya da sana'a mai ƙarfi, sana'ar nan ba za ta iya taimakonsa ba. To inu sani'an, je ka ka ƙarfafe shi, ka ƙara mai jari ko ka canja mai sana'a. Wani aikinsa zuwa yake yana ɗinkin takalmi, ya yini yana ta karkaɗawa, shushaina ne, sai ya yini bai samu takalmi biyu ya gyara ba. Kowa yanzu sabon takalmi yake sawa, wani kuma in ya tsoho ma jefar da shi yake. Mutum nawa ne yau yake sa zare da allura ya ɗinke takalmi? Da haka sana'ar ba ta tafiya. Shushaina wanke takalma yake, yanzu mutane da yawa ba sa wanke takalmi. Takalmin da ake saya wanda kawai da tsumma zaka goge shi ne, ba sai ka sa masa mai ba. Sana'ar ta yi ƙasa. Shi kuma abin da yake ci da iyalinsa kenan. Ka taimaka masa, ka agaza masa. A'a, noma yake yi, gashi da gona amma bai da kuɗin taki, kuma gashi da tarin iyali. A shekara yana buƙatar buhu 25 da zai ajiye a rumbunsa ya ciyar da mutane. To takin da zai zuba na buhu 25 kuma ya fi kuɗin buhu 25 ɗin a yau. Ya za a yi? Taimaka masa ya taki, ya sai taki ya noma, ko kuma ka sai mai amfanin gonan ka bashi. An gane ko? A wata riwayar aka ce manzo Allah ce takufu sharraka anin nas, ka kare sharrinka daga mutane. Abin da ake nufi wato ka daina yi wa mutane sharri, shi ma lada ne. Malamai suke ce ashe mutum ya ƙi yin aikata sharri ma zai samu lada a kai. Kawai zai iya yin sharrin ya ƙi aikata sharrin, shi ma ana samun lada. Malam ya ce as-sani'u bis-sadi al-muhmala hadha huwa al-mashhur. Da sad, as-sani'u, as-sad ba da sin ba. Wa ruya da'i'an, an ruwaito maimakon sani da'i bil mu'jamati, ay za daya'in min faqrin aw iyal. Ka taimaki mutumin da yake da rauni saboda talauci ko nauyin iyali, wanda kaga yana wahala, direba ne yana tuka mota kullum sai ya fita yayi tasi, amma yanzu ba a hawan tasi, a daidai sahu ake hawa. Shi kuma ita ce tsohuwa da yake da ita, sai ya ajiye ta, sai ya yini daga safiya har zuwa yamma bai fiye sawu biyu uku daga new site zuwa Gadon Kaya ko zuwa old site ba. Duk yan adai sahu sun abana. Shi kuma kullum sana'arsa bai da hali, kuma motar in ya kai ta kasuwa ba ta da daraja, yanzu an daina sana'ar tasi. Taimaka masa, ya zama da'i, ga nauyin iyali. Wataƙila yalo yake sayarwa, dattijo ne amma kullum yana zuwa ya kasa yalo, ruwa ya ta dukansa, bai da rumfa. Ya zo ya kasa yalo, yalon ya bushe ba a saya ba. Ko wheelbarrow yake tura ainihin wato gurji yana sayarwa. Da'a mai sana'a ce mai rauni, ka nemi wani kuɗi a dunkule ka bawa wannan mutumin. Wani ya ce na ga wata yarinya budurwa kyakkyawa, ya ce wallahi malam na ga tana soya awara. Ya tsaya ya kalle ta, ya ce wannan yarinya ke ku me ya fito da ke kike soya awara a bakin titi? Ta ce malam ba dole in fito ba, wannan ɗin ma gata ce. Ta ce da wannan awaran nake ciyar da uwata da ubana. Alhaji, abin da nake so in ce da kai malam ko kai ɗalibi, ka san yau cewa akwai da yawa yara 'yan mata su suke ci da uwarsu da ubansu? Ina yayanki yana shan wiwi, ina yayanki ɗan ƙwallo ne shi, ina yayanki baya kwana a gida. Yarinya budurwa yau take neman ɗan faranti, marfin kwanon sha za ta je ta kasa, tana soya awara a bakin titi. Za ka yi mamaki da wannan kuɗin awaran take sama musu abin da za su ci da daddare. Wani abu sai ƙasar mu ƙasar Hausa. Budurwa balagaggiya ta tallata kanta kuma ta yi tallan awara. Sannan kuma lokacin da take soya awaran nan, duk wani mai daraja idan ya zo ya ganta sai ce ya zai aure mai sai da awara. Ka duba yadda take downgrading kimarta da darajarta saboda talauci. Malam, ka san yau cewa akwai yara 'yan mata da suke wanki da guga? Yarinya mace tana bin ɗakin samari tana karɓan wanki da guga. Yarinya budurwa tana karɓan wankin 'yan makaranta, 'yan nazari, 'yan firamare. Budurwa ta sunkuya ta ci uban wanki a gidan alhaji, kuma ta ɗauki dutsen guga ko na cakwal ko na wuta ta yi ta guga.
A biya ta kuɗi ta je ta ciyar da uwarta da ubanta. Malam, yau akwai yaran da yalo suke sayarwa da gyaɗa. Wannan yalo da gyaɗan da suke talla, da shi ne fa za su sai gadon aure, da shi ne za su sai katifar aure, da shi ne za su sai kaza. Ubanta ya mutu, ba laifinta ba ne, shi ne zai taimake ta, kuma tana rayuwa da maƙoci ko maƙotan da ba su da tausayi, ba su da jin ƙai. Yau rayuwar maƙotakan mu rayuwar wulaƙanci, rayuwar tozarta. Yau duk talakan da ya mutu a cikin ƴan uwansa maƙota, kar ya tsammani akwai wanda zai bashi masara da zai ci abinci. Dan haka dole yarinya budurwa ta fito, ko dai ta ba da kanta ta samu kuɗi, ko ta je ta aiki na sana'a ta rufa kanta asiri. Da yawa aure yanzu sai a zo ana nema ana ɗaga aure, ba a iya yin auren saboda babu kuɗin gado, babu kuɗin katifa. Ko jiyan nan wata mata ta kira ni tana kuka, "Malam, dan Allah, malam, ka rufa min asiri, ina da yara marayu, ubansu ya mutu, wallahi malam, yau shekara kaza ina tara kuɗin gado da katifa na gagara samu. An zo an neme su an ɗaga, an neme su an ɗaga, yanzu na ƙarshen ya zo ya ce wallahi idan ba a yi auren nan ba, wallahi a watan kaza wallahi ya fasa ya tafi. Ka taimaka mini malam." Na ce, "Ina maƙotan ku?" Ta ce ba wanda yake taimakon mu. Ta ce kullum ni nake fita in ciyar da wannan yara 'yan mata, ina tsare musu mutunci don kada a je a nemi mutuncinsu. Malam, abin da ke faruwa yau a cikin wannan al'umma. Yasa ku samari matasa ina gaya muku, duk yaron da ya tashi bai planning ɗin rayuwarsa ba, wallahi sai ya girbarwa kansa kaskanci da wulakanci a gidan uban shi. Wannan baban naka zai iya faɗuwa, jini, hawan jini ya kashe shi. Wannan baban naka ciwon suga zai iya kashe shi. Wannan dan uwanka da yake taimakon ka zai iya zuwa iyali su yi masa rauni, ba zai iya kula da ƙannanka ba. Me amfanin saurayi matashi ya tashi baya iya kula da danginsa da ƴan uwansa da ƙannansa? To abin da ke faruwa kenan. To wannan tu'inu sani'an ɗin nan yana da faɗi da yawa. Duk wanda yake da wani ɗan abu na sana'a, to ka taimaka masa, ka ɗaga shi gaba, ka agaza masa, sai kai. Ina ma da masu kuɗin mu suna lura da wannan abun. Ina ba attajiran unguwannin mu suna lura da wannan. Ina wanda Allah ya rufa masa asiri yana iya lura da wannan. Da an yi wannan an taimaka. Da haka muna fatan yan uwa mu rinka kula da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi suna ɗauke da ainihin wato abubuwa masu nauyin gaske. Aw tasna li akhraqa, ko kuma ka taimaka ko ka yi wa al-akhraq. Al-akhraq alladhi la yutqinu ma yuhawilu fi'lahu, wanda baya iya yin abin da zai aikata. Mai rauni, yana ƙoƙarin yin ɗinki ba zai iya ba, yana ƙoƙarin yin shara ba zai iya ba. Masinja ne a ma'aikata, ciwon ido ya kama shi baya gani. Masinja ne a ma'aikata, tsufa ya kama shi, hawan jini ya cinye idon, ciwon suga ya cinye ƙafar, kullum yana zaune, an fara gajiya da shi. Wannan mai rauni ne, to ka taimake shi, ka agaza masa. Idan kai wannan, Allah zai baka lada tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi yana nuna mana a kula da ainihin wato abubuwan nan masu muhimmanci da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya taimaki ya yi mana bayani, musamman akan abin da ya shafi harkar zamantakewa. Ku rinka lura da masu raunin cikin ku, shine abin da hadisin yake nuna mana. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya ji kan iyayen mu, Allah ya gafarta mana, Allah kar ka bar mu mu rayu cikin kaskanci. Ya Allah, ka daga darajar mu da kimar mu. Ubangiji Allah, ka raba mu da talauci, ka sanya mana rigar ƙarfe da katangar ƙarfe tsakanin mu da shi. Ya Ubangiji, ka sa mu cika da imani.